Jaruman mako kashi na 28.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanku da warhaka. A yau shirinmu za mu yi ne akan jaruman mako, gabatar da gasa na jaruman mako masu waƙe da wayoyi. Kasancewan wannan satin mun ce za mu gabatar da jaruman mako da wuri ne a ranar Alhamis. Allah bai ba da iko mun gabatar a ranar Alhamis ba, amma insha Allahu yau Juma'a gashi muna gabatar da shi. An ɗan samu damuwa wancan karan, a yi muna haƙuri kasancewa mun kwana biyu ba mu gabatar da jaruman mako ba. Yanzu ni na ɗauki nauyin shirin jaruman mako nake gabatarwa. Kar da in cika ku da surutu, bari mu je akan abin da ya tara mu a shirin namu na yau. Mun samu jarumai mako da dama, a ciki mun samu, zan iya cewa wasu za su ji ba su ji waƙoƙinsu ba, kasancewan waƙoƙin wasu mun ji ba sun yi shi yadda ya kamata ba, shi yasa muka cire shi muka gabatar da waɗanda muke ga waƙoƙinsu ya cancanta sun yi yadda ya kamata. A jarumanmu na wanga shirin da za mu gabatar, waɗanda muka bar waƙoƙinsu, don Allah idan za ku yi waƙoƙi ku dinga tantancewa, ku dinga samun kiɗa da ya dace da waƙar ku sannan ku yi. To bari mu je a cikin shirin da ya gabatar da mu, a cikin shirin da ya tara mu, I'm sorry. A jarumanmu mun samu muna da mutum na farko da ya fara turo mana waƙansa da za mu gabatar da shi shine Ibrahim Sauna. Mutum na biyu da muka samu kuma shine ABS Abbas. Mutum na uku shine Prof Plus D. Mutum na huɗu ko shine Sa'idu Yaro. Sannan mutum na biyar shine AF Angon Aisha. To dai kun ji jaruman namu na wanga makon. To bari mu shiga cikin waƙoƙinsu mu ji daga da tsaraban da suka zo muna domin mu saurara mu ga wane ne ya ci wannan gasa na jaruman mako. Jaruminmu na farko shine Ibrahim Sauna. Bari mu ji me ya zo mana da shi.
Kin ratse ni kin saka ni cikin damuwa. Ibrahim ni inda ba za ni ga rayuwa. Kai wa aboki na taho ka ji wata ‘yar uwa. Yadda ta yi da ni ta sani cikin damuwa. Ta ce Ibrahim ka zama haɗin rayuwa. Ni ka saka ni dukkanin zuciya ɗan uwa. Kai ɗaya ne gani abin soyayya na ce, kan kawala ina na ce ban dibin kowa.
To kun ji shi da tsaraban da ya zo mana da shi. Bayan kun saurari waƙa daga Ibrahim Yaro, za ku saurari waƙa daga ABS Abbas. Bari mu ji shi ma da wata waƙan ya zo domin mu saurara.
Nice production.
Kar da ki juya mai ki so da ki yarda mu sasanta. In kika juya min ke ce sila ta wahaltata. Kar da ki juya mai ki so da ki yarda mu sasanta. In kika juya min ke ce sila ta wahaltata. Kar da ki juya min ki so ni ki yarda mu sasanta. Na san ki tuno a zaman mu na baya da nai wauta. In kika yarje mun buƙata yau zan furta ta. Na san za ki daina da ki so jin wanga buƙata ta. Kar da ki juya mai ki so ni ki yarda mu sasanta. In kika juya min ke ce sila ta wahaltata.
Bayan kun saurari waƙa daga ABS Abbas, za ku saurari waƙa daga Prof Plus D kenan. Bari mu shiga cikin shi waƙan Plus D shi ma mu ji da me ya zo, mu je zuwa cikin shirin.
Plus D.
Allah haɗa mu da samu, raba mu da babu. Allah haɗa mu da samu. Allah haɗa mu da samu. Not guys, sis. Allah raba mu da babu, haɗa mu da samu. Ya Allah ka ba mu, raba mu da babu, haɗa mu da samu. Haɗa mu da samu. Raba mu da babu. Haɗa mu da samu, raba mu da babu. Da muroka za mu fi samu, ilahu sarki ka ƙara famu. Enemies ɗin mu su bar ganin mu, su bar ganin mu. Da muroka za mu fi samu, ilahu sarki ka ƙara bamu. Enemies ɗin mu su bar ganin mu, su sun neme mu fa sannan su samu. Ya Allah raba mu da babu, haɗa mu da samu. Ya Allah raba mu da babu, haɗa mu da samu. Haɗa mu da samu, raba mu da babu.
Bayan kun saurari waƙa daga Prof D kenan, za ku saurari waƙa daga Sa'idu Yaro. Shi ma bari mu ji da me ya zo muna a wannan
Yeah. Masoyiya, ke ce na duba wasa wasa. Masoyiyata,
Kavi Beats.
Zinariyata, a san ke na zuciya, ke da zane ba wa soyayya. Love you masoyiya, na yi nisa kan soyayyarki, wayo ki tausaya. I love you, I miss you masoyiya. Duka yawan wace wasu ke na haukace, ni ko soyayyarki take same ni jiri. Wayo masoyiya. Sahiba. Ke ce na duba masoyiya.
Bayan kun saurari waƙa daga Sa'idu Yaro, za ku saurari waƙa daga jaruminmu na ƙarshe AF Angon Aisha. Mu je cikin shirin nashi mu ji shi ma da me ya zo muna a wanga mako. Mu je zuwa.